Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Nazifi, yau Allah gashi ya sa shekara 43 ana kokowa cikin Nijar. Difa bata taɓa cimma wanga matsayi ba in banda yau, kuma ta hannunka. Wane godiya za ka yi ga jama'ar ƙasa wanda ke sauraron mu a cikin wanga alheri da Allah ya baka ka biɗo ma Difa? Kuma ba a daɗe ba da ka yi transfer daga Yamai ka koma Difa, gashi yanzu Allah ya fara gwada ma alamomi kafin kokowar takobi ta zo. Wace godiya za ka yi ga jama'a?
Assalamu alaikum. To ni abin da zan ce, jama'a gaba ɗaya ƙasar Nijar ƙasar mu ce.
Haka.
Ina musu godiya da manya da yara gaba ɗaya.
Haka.
Na gode musu.
Haka ne.
Kuma ni yau ina cikin farin ciki.
Haka.
Da gashi yau zan kaiwa Difa kofi.
Wallahi gaskiya Shine na farko, gaskiya.
Allah. Na gode sosai, kuma shine na farko.
Gaskiya.
Na ji daɗi sosai.
Haka ne. Gaskiya na. To kokowa ta gaba ana fata a cimma irin wanga matsayi, koko ana sa a kai dai wani wuri?
Ka san komai yana da lokaci.
Haka haka shi.
Komai rabo ne.
Haka nan na.
Ko ina ne Allah ya sa da rabonka.
Wa kullu shay'in adadan.
Ƙwarai.
Haka nan na.
Yau da gobe shi Allah.
Haka nan na.
Komai yana da lokaci.
Gaskiya.
Allah ya kawo lokaci kamar yanzu.
Haka ne, to babu.